Wannan shine Mai Tatsine, wato Muhammad Marwa, mutumin da ya jagoranci yaƙin addini na farko mafi muni a arewacin Najeriya. Mai Tatsine ya yi ikirarin da cewa shi annabi ne, kuma a annabtarsa bai yarda da wani hadisi ba, Qur'ani kaɗai ya yarda da shi. Kamar da kuke gani, wannan bidiyon kai tsaye daga yaƙin Mai Tatsine aka samo shi. Sunan Mai Tatsine ya bi shi ne a inda yake tsinewa duk wanda ke amfani da technology. In kana sa alal misali maballi ko kuma wani abu na technology da Turawa suke, nan take da ce maka Allah tsine ma. Bugu da ƙari, Mai Tatsine yana yaƙi da gwamnati ne, kuma mabiyan Mai Tatsine su ake wa laƙabi da 'yan Tatsine. Shi dai Mai Tatsine haifaffen wani gari ne a ƙasar Cameroon mai suna Jabba, kuma asalinsa ba musulmi ba ne, daga baya musulunta, sannan ya shigo Najeriya ya fara da'awar addinin musulunci. Amma sai dai a da'awar da yake, wasu ma sun ce fassara a Qur'anin kai tsaye yake yi. Al misali, kutular karasun sai ce ku kashe masu sai da karas, ko kuma fatar kuka ka'ima sai ce masu shan kuka kafirai ne. Illa man taba, masu shan taba kaza kaza. Lokacin mulkin sarkin Kano Sunusi na farko ne ya fartake shi, ce bai yarda da shi ba. Daga baya ya dawo Kano a tsakanin 1970 zuwa 1980, ya tara mabiya maƙudai a garin Kano. Ba iya Kano ba, Maiduguri, Kaduna, Adamawa da sauransu. To dalilin da yasa aka fara yaƙin Tatsine a jihar Kano shine an gashe dan gidan Muhammad Marwa Mai Tatsine a gidan giya. Kamar da labari yake yawo, an ce dan nashi dan malam ne, bai gaji halin malam ba. To nan fa wannan kisa ta fusaci Mai Tatsine aka fara yaƙin Tatsine. Wanda wannan yaki shine yaki na farko na addini da ake kashe dubban mutane a cikin shi. Wanda kuma a wannan yaki ne, kamar da labari suke yawo, zai gudu 'yan sanda suka cana suka harbe shi ya mutu. Amma fa kashe shi ba shine ƙarshen Tatsine ba, domin a cikin mabiyansa akwai wanda suka gudu suka koma Maiduguri, Kaduna, Yola, wanda a duka garuruwan da lissafa muku tarihi ya nuna su ma sai da aka yi yaƙin Tatsine a cikin su, kuma an rasa rayukan mutane dubbai a cikin waɗannan garuruwa. Kada bidiyon yayi nisa da yawa, mu haɗu a part 2. Allah ya sa mu dace.